A cikin wani gari can wani ƙauye, ƙauye ne mai mutane mai yawa kala-kala ga su nan, ƙauye ne mai cike da zaman lafiya da jin daɗi. An yi wani mutum babba mai suna Balarabe a wannan ƙauye. Balarabe mutum ne da baya ɗaukan mace da wasa, musamman ma matarsa mai suna Maijidda. Maijidda ita ce matar Balarabe na farko. Balarabe Allah ya wadata shi da dukiya sosai, kuma Allah ya jarabce shi da son mata, wannan shi ne tushen duk wata fitina. Maijidda ta kasance mata ga Balarabe ta farko, ta ƙaunaci Balarabe sosai, amma wannan ƙauna nata ya zo da jin zafi da kuma baƙin kishi. Ta kasance ba ta son ta ga Balarabe tare da wata mace yana kulawa ko kuma yana hira da ita. Takan ji zafi sosai a zuciyarta, wani lokacin fuskanta har canzawa yake saboda tsabar fushi. Maijidda ta haifi yara tare da Balarabe, amma duk da haka zuciyarta babu natsuwa, son matan da Balarabe ke yi ya yi yawa, yana sa ta tana ji tamkar ƙasa na motsawa a ƙarƙashinta. Saboda ta kasance Balarabe kullum idonsa yana kan neman sabuwar mace. Sai wata rana ya dawo gida da labarin cewa ya auro wata mata mai suna Zulaihat. Zulaihat ta kasance mace ce kyakkyawa, tana da fata mai kyau da laushi, tare da murmushi mai natsuwa, idanunta kuwa kamar farin wata. Da jin wannan labari kuwa Maijidda ta ji tamkar an soka mata wuƙa a zuciyarta. Tuni zuciyarta ta cika da baƙin kishi, kuma ta ɗauki Zulaihat a matsayin abokiyar gaba, ba a matsayin abokiyar zama ba. Gidan da aka saba yana cike da zaman lafiya ya fara zama gida mai cike da hayaniya da rigima. Zulaihat ta kasance mai sauƙin hali, ba ta son rigima. Amma duk da haka Maijidda ba ta damu ba, babu abin da ya dame ta, kawai abin da ta sani shi ne ta azabtar da Zulaihat. Maijidda ta ci gaba da gallaza ma Zulaihat, ta tsane ta sosai har ma ba ta so ko da kallonta ne ta yi. Cikin ɗaga murya mai razanarwa, Maijidda ta ce ma Zulaihat, wuce ki je ki share tsakar gidan nan, ki yi duk wasu aikace-aikace da yake ciki. Zulaihat ta yi shiru ta tashi ta je yin abin da za ta yi, ta ja ƙafafuwanta da ƙyar cike da wahala. Yaran Maijidda kuwa sai dariya suke yi mata. Zulaihat ta gaji da wannan wahala, ta kai ƙorafi wajen mijinsu Balarabe, amma maimakon ya ɗauki mataki, sai ya yi shiru bai damu ba, saboda zuciyarsa yana kan wata macen da yake son aura. Balarabe ya ƙi ji kuma ya ƙi sauraron koke-koken da matar Zulaihat ke kawo masa. Ƙarshe ma sai dai ya ce mata zan yi magana da ita, zan yi magana da ita, amma bai taɓa ce mata komai ba. Zulaihat ta ci gaba da wahala ba tare da taimako. A wata tafiya da Malam Balarabe ya yi, ya haɗu da wata kyakkyawar budurwa mai suna Rashida. Ita ma ba kamar sauran mata ba ce, kyakkyawa ce, yarinya ce mai fata mai kyau, mai dariya mai ɗaukar hankali. Balarabe ya aure ta cikin gaggawa, amma Rashida ba ta aure shi saboda ƙauna ba, ta aure shi ne saboda kuɗi, tana cewa za ta jira mutuwarsa, in ya mutu ta kwashe dukiyarsa ta ƙara gaba. Shigowar Rashida wannan gida, gida ya ƙara rikicewa sosai. Maijidda ta fara jin tsoron shigowar Rashida. A yayin da ita kuwa Zulaiha sai ƙara shan wahala take. Rashida ba kamar Zulaiha take ba da take shan wahala. Rashida mace ce mai ƙarfi kuma tsayayyiya, ba ta da wata damuwa da Zulaihat da kuma Maijidda. Kuma ita ba ta aikin komai, sai dai ma ta sa yaran Maijidda su yi mata duk wani aiki da take so a cikin wannan gida. Balarabe sai bai damu ba kamar dai yadda aka saba. Ya ba ma Rashida duk abin da take so, ƙorafe-ƙorafen Maijidda da Zulaihat kuwa sun tafi a kunnen kurma. Zulaihat ta jima tana shan wahala, ta gane cewa hanya ɗaya ce tilo ita da Maijidda su iya daƙile Rashida, ita ce su haɗa kansu guri guda. Duk da ba sa jituwa da juna, burinsu ɗaya ne, kawar da Rashida. Sun tsara cewa su nemo wata mace mai zafi wacce ta fi Rashida kyau, domin karkatar da hankalin Balarabe zuwa wannan macen. Zulaihat ta tuna da cewa akwai wata budurwa mai suna Jummai, doguwa ce mai fata mai kyau, mai sheƙi tare da ƙafafu masu tsayi, mai dariya mai sanyi. Suka je suka roƙi Jummai ta shigo cikin shirinsu, suka ba wa Jummai kyaututtuka da alƙawarin dukiya. Jummai mace ce mai son kuɗi.
Don haka babu ɓata lokaci Jummai ta amince da buƙatarsu. Jummai ta fara zuwa wurin mashayan da Balarabe yake zuwa. Kamar dai yadda suka tsara, idon Balarabe yana sauka a kanta, bai jima ba bai ɓata lokaci ba, ya auro Jummai ya shigo da ita cikin wannan gida. Ta kasance Jummai matarsa ta huɗu kenan. Jin wannan labari, Rashida ta gigice ta fita hayyacinta, ta samu Balarabe ta ce da shi, ba ka isa ka shigo da wata mace cikin gidan nan ba, ba ka buƙatar wata. Amma Balarabe ya ce haka nan ke ma na aure ki. Maijidda da Zulaiha ma sun yi haka, don haka ke ma za ki saba. Yanzu Maijidda da Jummai sun zama tamkar abokan juna. Rashida kuwa ta fara zama tamkar baƙuwa a cikin gidan, tana jin ƙunci sosai. Ta wajen mahaifiyarta don neman shawara. Mahaifiyar ta ce ki yi haƙuri, ai kin san dalilin da ya sa kika aure shi don dukiyarsa. Zai mutu kuɗinsa kuwa za su kasance naki. Ana cikin haka wata rana Jummai ce ke da girki, ta shirya musu abinci mai rai da lafiya fiye da yadda take yi. Gida ya cika da dariya da godiya, amma Rashida tana cikin fargaba kasancewar Balarabe tun safe ba ta gan shi ba. A ƙarshe dai Rashida ta yanke shawarar shiga ɗakin Jummai. Tana shiga sai suka ga kan Balarabe kwance a ƙasa, an ɗaure masa hannaye da ƙafafu, an toshe masa bakinsa, jini duk ya ɓata masa jikinsa mai muni, an yanke masa jikinsa. Jummai ta tsaya a bakin ƙofa ba tare da alamar wani damuwa ba. Ta ce na yi hakan ne, na yanke masa saboda ya ƙi daina aure-aure, kuma abincin da kuka ci da naman jiya jikinsa ne a ciki. Nan da nan wannan labari ya karaɗe cikin ƙauye, kowa ya firgita. Jummai ta yi bayani cewa ta yi hakan ne domin kare kanta, amma ba ta san cewa macen da ta kama shi da ita cewa 'yar uwarsa ba ce guda. Bayan bayyanar gaskiya, Jummai ta ce Maijidda da Zulaiha su ne suka ƙirƙiro wannan shirin, ita kawai nata aiwatarwa ne. Maijidda da Zulaiha sun kasa ƙaryatawa, aka tasa ƙeyarsu zuwa bayan gari gaba ɗaya domin tabbatar da wannan laifi nasu. Dattawan ƙauye gaba ɗaya sun taru, aka yanke hukuncin cewa Jummai da Maijidda za a kore su daga wannan ƙauye, Zulaiha ma za a fitar da ita daga cikin wannan gari. Kasancewar samun hannunsu da aka yi dumu-dumu a cikin faruwar wannan mummunan al'amari. Daga nan suka bar wannan gida mai cike da ƙazanta da wulaƙanci. Yaran Balarabe sun ci gado daga baya, gidan ya cika da ƙauna, kishi da fitina kuwa duk babu yanzu, gida ya koma tamkar maƙabarta. Labari ya bazu ko'ina a ƙasar a matsayin gargaɗi a kan kishi da son zuciya da ha'inci ga Balarabe ya zama darasi a tarihin ƙauye.